Ni ai na buɗe ƙofa, kuma na ba yau na shara na fara fada ba, na sha fada, ba wanda ya amsa cikin su cewa ka zo, tunda muƙabala ta gagara, to ka zo ai mubahala mana, ka rantse. Idan ba gaskiya bane, ka rantse daga nan zuwa lokaci kaza, tunda yanzu ruwan sama ake, tsawa ta fado maka. Abinda aka yi da Ahmad Gulam kenan, aka kawo ƙarshen shi. Dan Allah ta'ala yana cewa summa nabtahil, za mu zo mu yi mubahala. Kun san mubahala ai? An gane mubahala? Ita mubahala shine yana da bambanci da muqabala, amma kamar muqabala ne ko munazara. Muqabala ko munazara zuwa ake a zauna a ce to kawo hujja, kawo aya da tace ai kaza, kawo hadisin da tace ai kaza. Shine muqabala ko munazara. Ita kuma mubahala ba maganan aya ake ba, maganar rantsuwa ake. Shine ka ce kaza gaskiya ne, yace eh, to ni na ce ba gaskiya bane. Yace eh, to ka yarda, kai ka yarda cewa gaskiya ne? Yace kamar misali da 'yan tatsi ne suka ce hadisai ba maganan annabi bane, sai in ce ku zo mai mubahala. Wannan ba matsala bace, ka zo. Kuma ina mafada, in dai har shi wancan dan tatsi ne ya shirya zo a yi. Ya ce maganganun nan na su Bukhari cikin Muslim da duk waɗannan maganganun suka ce annabi bai yi su ba. Iya abin da aka saukarwa annabi shine ne Alkur'ani. To ni na ce duk wanda ya isa ya zo ya yi mubahala. Me mubahala? Shine ka taho ka zo mu zauna, shine ka zo mu rantse, ka rantse cewa wannan abin, wannan maganganun da suke cikin Bukhari da Muslim ba maganan manzon Allah bane, magana ne aka kirkira aka dangana masa. Idan kuma maganan sa ne kace ba maganan sa bane, nan da sati ɗaya kaza ya same ka, sai ka faɗa sunan abin, ko ka faɗa ka ce nan da sati ɗaya ƙwaran kwasa daga sama ta fado ta tarwaza ka. Ni ma sai in zo in rance in ce billahi allazi la ilaha illa huwa, maganganun da suke cikin Bukhari da Muslim da duk sauran littafai, in dai ya inganta, ingantattun su da ta tabbata banda da ifai, na rantse muka da Allah magana manzo Allah ne. Idan har ba haka bane, kaza da kaza ya faru gare ni, mu biyan sai mu jira. An gane? To zaka mubahala ba a yin ta sai mutum ya taki gaskiya. To sai a jira a gani. Ai abinda aka yi da Ahmad Gulam kenan, abinda aka yi da Ahmad Gulam kenan, aka kawo ƙarshen shi. Da Ahmad Gulam ya zo ya bayyana, ya zo ya ce shi manzo ne. Iri dai da kaga wayannan yan tatsina suna da'awa nan, su dai ba sa faɗan. Dan akwai wanda ma ya fara faɗa ya ce manzo ne, nan malam Laraba ya kunna sautin ko ya ce ai masu suka manzo ne. To sai muka ce ta Ahmad Gulam da yayi wannan da'awar ya ce shi manzo ne, ya ce ai sunan shi Ahmad, kuma ayar da Allah ya ce ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ce to ai ni ne Ahmad din. Sai aka ce to Annabi Muhammad ba? Ya ce to ba ku ji Allah ya ce Muhammadu Rasulullah ba? Ya ce da gaske ne Annabi Muhammad manzo ne, amma ba shi ne manzon ƙarshe ba, ni ne na ƙarshen Ahmad ɗin nan. Aka buga fa da shi, ya ɗibi mabiya da yawa. Daga ƙarshe da ya gawurta, sai da ya gawurtan da duk duniya da wahala ka je gurin da bai da mabiya. Ahmad Gulam, ko a YouTube ka je ka yi sacin, ka je ka gani, gashi da gemun shi da rawaninsa, yana da akwai hotunsa a Google. Ya ce shi manzo ne, yana da Qur'anin shi, yana da hadisin shi. Su ne ake cewa ‘yan Ahmadiyya. To wani matashi mutum ne malami aka samu a lokacin da aka zo aka so a kawo da Allah ya nufin kawo ƙarshen sa, sai ce tsakanin mu da kai ka zo mai mubahala, sai yadda. Ka san suna iya ba da kai su yadda, saboda me? Ai suna tunanin sun gawurta, gawurtan da ba za a iya karya su ba. Yace a zo a yi mubahala, aka zo. Wannan malami ya rantse, ya ce na rantse da Allah kai ba manzon Allah ba. Idan kai manzon Allah ne, tsakanin ni da kai na ƙaryata ka, bala'i kaza da kaza ya same ni. Kai kuma ka rantse ka ce kai manzon Allah ne. Shi ma ya rantse ya ce wallahi ni manzon Allah ne, Allah na mun wahayi. Idan ba gaskiya na faɗa ba, bala'i kaza da kaza ya same ni. Sai aka ce to aje a jira. Kwana 2, kwana 3, in gaya maka, sati ɗaya, sati 2, Ahmad Gulam ya shiga bayi zai je bayan gida, ba sai kashi ya fita ba. Aka yi ƙarshe sanadiyar mutuwarsa kenan. Da aka yayi shahada, amma shahidin kashi ne, shahidin kashi ne. Ina labarin Ahmad Gulam yanzu? Kai ka san kuɗaɗen da Isra'ila ta bashi, ƙasar Isra'ila da ƙasashen Turai, domin yayi wannan da'awar? Kuɗi ne na fitan hankali. Zaka samu masu irin wannan da'awar baka ganin su cikin talauci yayi. A ina ba za ka kuma ba za ka taɓa sanin sana'arsu ba.
Za ka yi ta ganin su da abubuwa na ban mamaki, amma me kwangila suka karɓo don su rusawa musulunci. Da haka ni yanzu na faɗa, na ce yanzu a yi mubahala in ya isa, ko ba ka ba? Ya zo a yi mubahala, ba ma sai ya zo ba, daga nan wajen karatun nashi ya rantse, ni daga nan rantse, mu jira bayan sati ɗaya magani. Ba zai ba wallahi, ko kayan ko bindiga ka samu, wallahi sai dai ka harbe shi, ba zai ba. Da haka mutum ya gigi ya fara ya gani. Allah ya kuɓutar da bayan Allah daga hannun shi. Ka san yanzu sun samu wani sabon suna, wai Lakurawa. Eh? Wai Lakurawa. To kai duk sunan da aka sa Ahlus Sunna inda tana kama su, ai da yanzu ba labari ko? Sunan ba har aka ji da sawa. Ba sun gaji sun bari ba. Yanzu duk sunan da ya laƙa wa manyan malamai, ina labarin sunan? Dala kana jin shi? Duk ba ya bace ba yanzu? To shi kuma malaman sun daina karantarwa? Shikenan. Ai ko da muka fada da gwamna ya zo ya ce wa ya sa doka, yana so zai sa dokan wa'azi. Dan Allah, alkananka da Allah, wannan dokar suwa za ta cutar? Wala ba za ta cutar da Ahlus sunna ba, saboda mu kowa ya san karatu ake. Wallahi Ahlus sunna ko bai kira sunan kowa ba, sai an yi fada da shi yana karatu. Ko ba ka ba? Kana tashi sai a ce da wane yake. Haka Malam Ja'far ya faɗa, Allah ya ji kansa. Yace shi fa karatun sunna in dai kana karatu, ya ce ja baki ka fassara, ita kanta karatun raddi ne. Ko ba kai ce za ka yi kayi niyya ko ba kai niyya ba, raddi kai. Ko ba ka ba? Da zaran ka zo ka ce kowa ya tsayar da sunna, sai gaban nan bidiya ya faɗi. Ko ba ka ba? Da ka kira sahabbai, sai dan shi ya ce da kai shi da shi kake yi. A ce kowa ya so sahabbai. Kaga baka kira kowa ba, amma kuma ya tsargu. Ko kuwa? To aka duk wannan ba matsala ba ce, a yi dokan mana, mu muna son ta yi. A zo a yi dokan a ce kar kowa ya taba kowa. A yi karatun, a ga karatun suwaye za ta yi amfani. Karatun suwaye za ta fita. Ko kuwa idan a Ramadana ta zo, suwa kuke ji a ko'ina suna tafsiri? Duk sati-sati a masallatai a suwa karatun suwa kuke ji? A mediyan ka je kai sacin karatun suwa suka gani. To muna jira sai ka mana doka ne? To kai dokan mana. In kai dokan wa za ta da aka wanda yake tsoron a mutu shi yake wa. Allah ya kiyaye. To Allah ya ce sun mana tahil, sai mu zo mu mubahala, fa naja Allah anatallahi mi alal kazibin, sai mu sanya tsinuwan Allah akan wa? Akan makaryata.